Well, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da ainihin warhaka da kuma saduwa da ku a cikin wannan class da muka fara yau. Za mu fara shi da addu'a. Allah, muna roƙonka, abin da muka saka a gaba ka taimake mu, ka kuma sa ya amfane mu, kuma buɗe ƙwaƙwalwarmu, ka ba mu ikon ɗauka da kuma fahimtar abu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وبعد. Wannan future trading ɗin ya kasu kashi huɗu kamar haka. Na farko akwai technical analysis. Wato shi wannan technical analysis ɗin shine kashi 7 daga cikin 100. Misali, technical analysis ɗin nan ya haɗa da fahimtar wannan chart ɗin, yadda za a yi amfani da ainihin platform ɗin nan gabaki ɗaya, yadda za ka yi setting ɗin shi, ka setting cross ko isolation, ka setting margin ɗinka, leverage, ga wajen buy da sell. Duk wannan yana cikin technical analysis. Sanin ya za ka yi selecting abun nan ɗin da za ka yi amfani da shi, sanin me za ka siya, me za ka siyar, me za ka yi holding, me za ka yi waye, ina candlestick yake. Time frames, 1 minute, 3 minutes, 5 minutes, 30 minutes, one day, wanne za ka duba, wanne za ka yi amfani da shi da sauransu. Indicators, sanin inda suke, ga su kamar nan, gashi na taɓa indicator, ya fito min da main chart na indicators ɗin, moving average, exponential moving average, Bollinger Band shine na uku, ga wani sub MACD, RSI da KDJ. Sanin su duk yana wannan gaba ɗayan shi shine aka categorizing ɗin shi at 7%, wato gabaki ɗaya ba su fi 7% ba. Yawwa. Sai kuma maganar yadda za ka san yaushe za ka shiga, duk technical analysis ne. A wane point kake buƙatar shiga kasuwar, wayannan layukan menene su, ya suke aiki, ya za ka yi ka zana support and resistance, ya za ka yi ka yi amfani da wayannan candlesticks ɗin, wane awa ya kamata ka yi amfani da shi, menene support, menene resistance, ya ake gane support ɗin, in ana kan support me za a yi, in ana kan wajen resistance me za a yi. Sanin stop loss da take profit, yadda za ka saka, by percentage za ka saka su, a'a, by price za ka saka, Duk gashi nan. So wannan a taƙaice shine ainihin wannan technical analysis ɗin, shi kuma kashi 7 ne kawai a cikin 100. To akwai kuma fundamental analysis, shine kashi na biyu daga cikin huɗu. Shi wannan fundamental analysis ɗin shine misali kamar muna da labari Russia tana yaƙi da Ukraine, ana maganar dalilin wannan Bitcoin zai tashi. Kamar yanzu a zo a ce kamar ga wani labari nan, Japan to freeze asset of 25 more Russian and prohibit export to 81 Russian organization in Moscow, war in Ukraine. So idan wayannan zaka ji ana cewa dalilin wannan, tunda an yi restricting ɗin Rasha, ba za su yi amfani da SWIFT ba, to zai kawo ainihin jama'ar wannan yankin na Rasha za su participate akan cryptocurrency, wanda zai sa shi ya ɗaga. To duk ire-iren wayannan labarai, positive labari zaka ji zai jawo, ko kuma a ce wata ƙasa ta, kamar yadda Najeriya ta taɓa cewa ta yi banning ɗin crypto, kaga wannan ma fundamental ne, zai iya jawowa kaga crypto na sauka, saboda maybe a wannan lokacin mutane za su tsorata ko su je su withdrawing dalilin wannan news ɗin, sai ya ga wani ɓangare na ainihin crypto yana sauka, ko kuma dalilin wani abu da mutane zai sa su je su ta siya, sai ga kawai dalilin wannan yana ta tashi. To wannan ake kira fundamental. Shi kuma ɓangaren sa kashi 3 ne daga cikin 100. To akwai psychology, wanda shi psychology nan shi shine ainihin kashi 20 daga cikin 100 na wannan tafiyar gabaki ɗaya. Misali, daga cikin psychology important abin da mutum ya kamata ya gane shine psychologically ya kamata a ce kana da trading plan. Yawwa, psychology ka, sorry, ba wannan nake so ba. Yawwa, gashi nan. Yawwa, trading psychology wato shine ya zamana ka san me za ka yi kafin ka fara shiga, kuma a cikin ƙwaƙwalwarka ka riga kana da wannan expectation ɗin kafin ma ka shiga. Ka san me ka shirya, kuma za ka zauna, za ka tsaya ka yi abun dama ka shirya. Ka ga duk wani abun da dama Bature yake cewa psychology is a state of mind, abun da ka raya. To ita kasuwar tana da ƙa'idojin abin da ake raya mata. Misali, dole ne, misali yanzu a ce za ka saka stop loss 20%, sai kana trading da dala 1,000, 20% ɗin dala dubun nan 200,000, $200. To idan psychology ka ya zamana is not stable, mindset ɗinka, emotion ɗinka is not stable, za ka ga ainihi ba za ka iya jurewa ba. Ƙarshenta kana ganin loss ɗin $50 sai ka fita da wannan loss ɗin.
Wanda daga ƙarshe maybe ɗan correction ne market ɗin za ta yi, za ta dawo ta baka ribar 50%. To kaga if you are not psychologically stable, za ka gudu. To misali, yau ka gudu da loss ɗin $50, gobe ka gudu da loss ɗin $70. Kaga kana da psychological imbalance. Later sai ya zamana komin irin technical analysis da fundamental analysis da ka iya ba zai maka aiki ba. Saboda me? Saboda baka da psychology mai kyau, kana tsoro. Shine Warren Buffett, wani trader, babban trader na duniya, yake cewa fear and greed. Lokacin da zaka ji tsoro akwai shi a cikin kasuwa, akwai kuma lokacin da zaka zama haɗama, zaka yi haɗama. To kowanne akwai lokacin shi. Misali, lokacin da zaka shiga kasuwa, point ɗin da take shi yake determining zaka ji tsoro ko haɗama zaka yi. In akwai mashigar kasuwar, idan ka tabbatar da kana da ilimin shiga kuma zaka shiga daidai, to zai zamana baka da tsoro a lokacin. To kaga idan baka da ainihin psychology mai kyau da kuma ilimi na abun, za a samu matsala. Haka point ɗin fita shine kuma greed. Sai ka zama too greedy, ba za ka yi taking profit ba, kana so ka cinye du, za ka cinye duka. A inda ya kamata ka rufe kuɗinka, sai ka ce bari ka cinye duka, sai ta dawo maybe ta kwashe riba kuma ta zo ta taɓa stop loss ɗinka ma gaba. To shi ake kira fear and greed. Wannan shi psychology. To sai discipline. Na san masu saurare na za su yi mamakin ainihin kashi na ƙarshe ɗin nan, wanda shine discipline. Ya ɗauki kashi 70 daga ciki. To shi ainihi wannan discipline ɗin, duk wani trader, wayannan abubuwa guda ukun ko da a ce kana da su normal lafiya lau, to wannan discipline ɗin in babu shi, gabaki ɗaya wayannan ɗin ba za su yi aiki ba. Discipline misalin su shine na farko, bari mu koma abin da na sa ɗazu na ce na yi mistake. Yawwa. Dole daga cikin discipline ɗinka sai ka samu wannan abin da aka yi bayani a nan, wanda zan yi bayanin shi in fassara. You must have a solid risk management. Dole ya zamana kana da tsayayyen yadda za ka yi controlling ɗin risk a kasuwan nan, dole ne. Don me? Saboda ka zama emotionally stable. So sai ya zamana risking da kake taking ɗan kaɗan ne. To me ya kamata ka yi in kana so ka yi taking risk kaɗan? Za ka tambayi kanka ne, a raina menene idan a cikin ina da $100, dala nawa ne idan na yi losing hankalina ba zai tashi ba, ba zan ji gaba ɗaya na bana jin daɗi ba, ko gaba ɗaya na shiga uku ba? Saboda wannan loss ɗin a wannan kasuwar ana yin shi daga lokaci zuwa lokaci. Yawwa. Saboda haka abin da ake tunani ma shine duk kyan shigarka kasuwar, a koda yaushe ka rinƙa rayawa a ranka cewa idan ka yi setting stop loss, let's say za ka yi trading da $100, kana neman ribar $50, to ka sa stop loss ɗinka a $10 ko $20, to ka raya cewa wannan $20 ɗin kawai ta tafi, ka rufe trade ɗin ka ga ina zai je. Saboda Idan baka da wannan, baka sa stop loss, akwai lokacin da za a samu wani irin ƙarfin wasu whales sun shigo kasuwa. Fundamental a crypto ba kamar a forex bane. A forex akwai Forex Factory, inda news ɗin da zai zo ya taɓa kasuwar yake, za a gan su. Akwai investing.com, economic calendar, duk za ka iya ganin wayannan abun a nan. Amma a forex, a crypto, shi news ɗin shi yawanci sanda yake faruwa bagtatan yake zuwa. Za a ga kasuwar tana tafiya sama, yanzu yanzun nan kawai wani whale sai ya shigo, kawai sai ya ga ta canza direction kan ta zo ta ci gaba tafiya inda take. To kaga wannan canjin direction ɗin, tunda za ka yi amfani da leverage, idan ya ja da yawa baka sa stop loss ba, akwai matsala. So wannan ɗaya daga cikin bayani ne akan discipline. To dole ka zama kana da wannan discipline ɗin. To daga cikin discipline ɗin da ya wajabta, yawwa, dole ina zuwa, still akwai, yawwa, gashi nan. Dole ya zamana kana da trading plan kuma ka bi shi da gasken gaske, ba kar ka kauce mai. Trading plan shine misali strategy da kake amfani da shi, wanda an tabbatar da idan an yi amfani da wannan strategy za a iya samun kuɗi da shi, wanda a cikin ainihin training ɗin da za mu yi a nan gurin zan nuna muku shi, kuma kowa zai tabbatar da cewa wannan abun in an bi shi tabbas za a tara kuɗi mai kyau mai yawa. Amma fa sai ka dake ka bi shi da kyau. Wanda a nan cewa aka yi trading plan wasu ƙa'idoji ne da za ka rinƙa bin su duk lokacin da za ka shiga kasuwa, shine trading plan. Trading plan yana ƙunshe ne da strategy da aka tabbatar da cewa idan an bi wannan strategy ɗin za a samu kuɗi a cikin wannan kasuwar. Wanda kuma shi wannan strategy kana bin shi duk lokacin da za ka shiga kai placing trade. Wannan strategy dole zai zamana yana ƙunshe ne da wasu ƙa'idoji da ake bin su tiryan tiryan ko ba a tsallakewa. Shine trading plan. Wannan is part of discipline, shine discipline. Yawwa. Sai kuma a cikin discipline ɗin kasuwan nan, shi karan kansa strategy naka sai ka yi backtesting ɗin shi, ka tabbatar da cewa in an bi wannan strategy to za a kai ga gaci. Kar ka tafi kawai blindly, wato a makance, duk inda ya ga wani candle yayi yana sama, sama take yi, kawai ka je ka danna buy, fur ta ɗan yi sama sai pow, sai ta ƙasa, sai kawai kana da minus 70 sai ka fita. In $100 ce, kaga ta dawo 30. To dole sai ka yi backtesting strategy, wanda dukkan ɗalibai na da suke nan da muke tare da su, strategy da zan koyar da su, kowanne zai gan shi kamar yadda ake ganin wata daren 11. Sai zan tabbatar ma da cewa kai ma sai ka tabbata tabbas wannan abun an bi shi za a samu kuɗi. Zan nuna ma kowa exactly without any doubt, gashi za ka gan shi. Amma abu ne wanda tunda muna da kwanaki da za mu ci gaba da wannan lessons ɗin, za mu kai ga kansa. So a taƙaice wayannan abubuwa guda huɗu na yi summarizing ɗinsu a nan domin Fahimce su kuma a gane cewa su ne ƙashin bayan wannan harkar. Saboda haka zan dakata a nan. Masu bibiya ta a YouTube, wannan bidiyon tukwici ne da zan sake shi a kyauta, wannan bayanin a YouTube ɗina. A subscribing da Allah akan channel ɗin. Mutumin da kuma yake neman wani ƙarin bayani, akwai namba na, lambar wayata a YouTube ɗin, zai iya nema na. Amma wannan ainihin bidiyon nan na aji ne da muke karantar da ainihin ɗalibanmu. Wassalamu alaikum.